Salamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na huɗu. Murmushi ya yi ya sauke hannayensa ya shiga toilet. Wanka ya kuma yi ya fito ya shirya cikin ƙananun kaya ya fito zuwa main house. Da sallama ya shiga falon, Yakumba da ke zaune tare da Mami ta bi shi da kallo har ya ƙaraso falon. Zaunawa ya a ƙasan lallausan kafet ɗin da ke malala a tsakar falon ya gaishe ta. Ta taɓa baki ta ce, "Lafiya lau, ya aiki?" Ya shafa kai ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Wato dai har gobe ba za ka yi zumunci ba ko Aliyu? Nan nan yayanka ya dawo daga Germany bayan shekaru masu yawa, amma ka kasa zuwa inda yake ka gaishe shi." Abu Turab ya ɗan haɗe rai ya ce, "Umma, na kira sa fa." Ta ce, "Rufan baki, kira na ce ko zuwa can ku gaisa?" Ɗauke kai yayi, Mami dai bata ce komai ba. Yakumba ta ce, "Ba ka dai da kamar su a duniya. Idan ka so ka riƙe su da mutunci, su ne iyayenka gobe ai." Miƙewa Abu Turab yayi ya nufi ƙofa. Ta buɗe baki ta ce, "Oh, ga shegiya na magana ko?" Ko juyowa bai yi ba har ya fice. Ta kalli Mami ta ce, "Hajara, anya tarbiyyar arziki kika yi ma Aliyu kuwa? Yo ashe idan Ahmad na masa magana zai iya tashi ya wuce." Mami bata ce komai ba ta miƙe ta bi bayansa har ya kusa part ɗinsa ta gan shi ta ce, "Aliyu." Juyowa ya yana kallonta ta ƙarasa ta ce, "Are you stupid? Ake maka magana za ka tashi ka wuce?" Ya ce, "Haba Mami, ni na gaji. Me yasa matar nan ba za ta ƙyale ni ba ne a rayuwar nan? Komai nai ta ce ban yi daidai ba. Ni gaskiya darajar Abba ya sa nake ɗaga mata ƙafa." Tsayawa Mami ta yi tana ce masa, "Ko ma dai me, yayar mahaifinka ce, and you have to respect her. Don haka idan ka girmama ta kamar ka girmama mahaifinka ne." Bai kuma cewa komai ba ya ɗauke kai. Ta ce, "Maza ka koma ka ba ta haƙuri, kar in saɓa maka." Da ƙyar ya ce, "Okay Mami, amma sallah zan je yi masallaci yanzu." Bata ce komai ba ya nufi gate. Ta girgiza kai ta juya ta koma gidan. Ko da Abu Turab ya dawo daga masallaci, sai da ya gama ya shiga gidan, babu yabo babu fallasa ya ba ta haƙuri ya fice daga falon. Ƙarfe 4 yana shirin fita gun aiki, aka danna bell ɗin gidan. Fitowa ya buɗe ƙofar falon ya ganta a tsaye riƙe da basket ɗin abinci. Zaro ido yayi yana kallon ta ta ce, "Na kawo maka abinci." Yana murmushi ya ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa masa kai, ya ba ta hanya ta shiga falon ya juya ya bi bayanta. Tsakar falon ta ajiye abincin ta kalle shi. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Thank you, Samha." Miƙewa ta yi ta ɗau jakarta ta ce, "Yanzu zan tafi church ne." Shiru yayi yana kallon ta, ta zaro ido ta ce, "Bye." Daga haka ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo, can ya bi bayanta da sauri ya ce, "Church kuma za ki je?" Ta kalle shi ta ce, "Eh, catechism zan je." Rasa abin da zai ce mata ya yi, ganin har ta fita ya bi ta ya ce, "Which means ba za ki raka ni ba kenan. Ke fa nake ta jira mu tafi." Ta juya ta ce, "Ina zan raka ka?" Ya langwaɓar da kai ya ce, "Clinic zan je duba marasa lafiya na." Ta yi shiru tana kallon sa, can ta ce, "To church ɗin fa? Na fa daɗe ban je ba." Ya ce, "Eh to, daga nan sai in yi dropping ɗinki zuwa church ɗin." Bai jira cewar ta ba ya juya ya ɗau mukullin mota ya dawo ya ce mata mu je. Yana gaba tana biye da shi suka isa gun motar. Ya buɗe mata sannan ya tafi ya buɗe gate. Yana fita da motar ya fito ya rufe gate ɗin sannan ya shiga ya hau hanyar clinic ɗin. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Tell me about yourself." Ta ɗan kalle shi sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Okay." Jinginar da kanta ta yi jikin kujera a hankali ta ce, "Sunana Samantha David, but my baptism name ɗina shine Rebecca. Ni kaɗai iyayena suka haifa, sannan kuma na taso ne a gidan Kiristoci. Kakana fasto ne, da ya rasu mamata ta karɓi aikin shi ta koma fasto ɗin ita ma. Kuma ita 'yar Ghana ce." Shiru ta yi tana kallon shi, duk da ba kallonta yake ba idonsa na kan titi, amma gaba ɗaya hankalinsa na kan abin da take cewa. Still ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mahaifinki fa?" Ta zaro ido ta ce, "Sunan abbana Aliyu Umar, shi ma baptism name ɗin shi shine David. Shi kuma kakana na ɓangaren mahaifi musulmi ne, Fulani ne kuma daga Adamawa. Ya auri kakata ce wacce ita kuma take Kirista.
Bayan haka kuma sai ya maida ita musulma. My father ɗan babana shi ne ɗansa na farko, daga shi sai ƙannensa mata biyu. Duk suna ƙanana babansu ya rasu. Shi ne mom ɗinsu ta ɗauke su ta koma Ghana saboda akwai yayanta Kiristan a can. Saboda haka duk suka ƙara komawa addinin Kiristoci. Saboda haka amma abbana har yanzu yana nan yana yin Musulunci. Lokacin da ya haɗu da mamata a Sikkim Manipal University SMU, sai ya koma Kiristan ɗin shi ma ya bar Musulunci. But amma har yanzu yana da ‘'yar uwa sunanta Khadija, ita har yanzu musulma ce, tana zaune a Kaduna. Driving kawai Abu Turab yake, amma da ganin yanayinsa ka san takaici ne ƙarara a tattare da shi. Ta langwaɓar da kai ta ce, "Babana ɗan siyasa ne." Gyaɗa kai ya yi don bai ma son ci gaba da jin labarin. Ya ce, "Wannan ya yi kyau." Ta kalle shi ta ce, "To ni baka faɗa min about yourself ba." Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Sunana Aliyu Ahmad, sannan ni ne ɗan babana na farko, sai kuma 'yan uwa guda uku. Babata lecturer ce a jami'a, sannan babana kuma soja ne. Ina jin haka ma kaɗai ya isa." Kallon shi kawai take yi, ya ƙure waƙar da take tashi a motar don bai son magana kuma. Har ya isa asibiti babu wanda ya ce komai. Yana gama fakin ya kalle ta ya buɗe motar ya fito, ita ma ta fito tana ƙare ma asibitin kallo. Tana biye da shi a baya suka shige reception. Likitocin da suke cikin asibitin ne da ma'aikata suke ta gaishe shi, sai dai ya gyaɗa musu kai kawai, ita kuma kawai su take bi da kallo har suka haura sama ya buɗe ofis ɗinsa. Sai da ya sa ta fara shiga, sannan shi ma ya shiga ya buɗe curtains ya kunna AC ya zauna. Tana kallon shi a hankali ta ce, "Ni ma ina son in zama doctor kamar ka." Ɗan murmushi ya miƙe ya nufi firij ya fito da Coke guda biyu ya miƙa mata ɗaya ta karɓa, ya buɗe ɗayan ya fara sha. Kallonsa kawai take ko ƙiftawa babu. Ji tai komai nashi yana burge ta. Bai ajiye ba sai da ya shanye ya juya yana kallon ta ya ce, "Idan kika yi karatu sosai za ki zama medical doctor ke ma." Zaro ido ta yi ta ce, "Okay, insha Allahu zan zama." Wani ɗan wardrobe ya nufa ya buɗe ya fito da pure white laboratory coat. Ya fito da coat ya saka ya ɗau abin likitoci ya nufi ƙofa ya ce ta zo mu je mu duba patient ɗina. Miƙewa ta yi ta bi bayansa suka fita. Haka ya dinga bin ward ward tana biye da shi. Duk jikinta a sanyaye ganin marasa lafiya abin tausayi a kwance. Sai da suka zo ward na biyun ƙarshe ya shiga ya juya baya bayan ya gama duba marasa lafiyan ciki ya ga babu ita. Juyawa ya da sauri ya fita. Ya ganta a durƙushe jikin bango hawaye a idonta. Da mamaki ya ce, "Me ya faru?" Ta fashe da kuka ta miƙe ta ce, "Doctor, ba na son gani kuma." Rungume hannayensa ya buɗe ido ya ce, "Saboda haka kawai kike kuka?" Bata ce komai ba sai hawaye. Ya murmushi ya ce, "To shikenan, tafi ofis ki jira ni." Ba musu ta ɗau hanyar ofis ɗin ya bi ta da kallo. Ko da ya koma ofis zaune ya ganta ta kife kanta a tebur. Ya ƙarasa yana kallon ta. Ya duƙa a gabanta, baƙin gashin kanta da ke ƙyalli yake kallo da dalilin zame ɗankwalin kanta da ya yi. A hankali ya sa hannu ya ƙarasa zame ɗankwalin don a rayuwarsa babu abin da yake so kamar ya ga gashin kan mace da tsayi. Sai da ya riƙe numfashin ganin gashinta ɗin dogo ne ba na wasa ba, ga santsi ga baƙi. Kana ganin ta ka san ta haɗa jini da Fulani. Hannu ya ɗaura a hankali a kan gashin ya ji uban laushinsa. Buɗe ido ta yi. Ya koma baya da sauri ta miƙe zaune. Tana kallon shi ta ce, "Doctor." Zaro ido ya fara kame-kame ya ce, "Oh, gaskiya ne kina da kyakkyawan gashi. Ya yi kyau." Mayar da ɗankwalin kanta ta yi bata ce komai ba. Ya miƙe yana shafa kansa ya ce, "Har na gama duba patient ɗin." Ta ce, To zan wuce church." Kallon agogo ya ga 5 ya gota ya ce, "Okay, Buɗe ƙofar ofis ɗin da aka yi, wani guy da ba zai wuce Abu Turab ba ya shigo ya ce, "Kai fa ɗan rainin wayo ne Aliyu, ina ta jira shiru." Ya yi ganin Samantha da take zaune a kan office chair ɗin. Abu Turab ya ce, "Yanzu fa da zan kira ka, to mu je, ina cikin urgent call ne." Daga haka ya nufi ƙofa. Jahid da ke kallon Samantha ya ce, "Baƙuwa kai ne?" Abu Turab ya ce, "Eh." Sannan ya fita. Mujahid ya kalle ta kafin ya ce komai ta ce, "Ina yini?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Lafiya lau." Juyawa ya fita. Ba a wani ɗau lokaci ba Abu Turab ya dawo ya ce, "Okay, zo mu tafi." Ta miƙe daga zaunen da take suka fita. Hanyar da ya san za su haɗu da traffic sosai ya bi da su. Duk ta damu ita church za ta tafi. Ko kallon ta bai yi ba har sai da ya ga 6 ya yi ya ce, "Wai ƙarfe nawa ake tashi daga church ɗin naku ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "6 mana." Ya ɗauke kai ya ce, "Ashe ma an tashi kenan." Bata kuma kula shi ba, amma daga gani za ka gane ranta ya ɓaci. Bai damu ba har ya isa ƙofar gidansu ya yi parking. Za ta fita ya riƙo hannunta. Juyawa ta tana kallon shi, ya ga hawaye a idonta. Da mamaki ya ce, "Kuka kuma kike?" Share idonta ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "To Allah ya baki haƙuri. Amma har yanzu ai za ki iya tafiya church." Bata ce komai ba ta buɗe motar ta fita. Bai yi wata wata ba ya ja motarsa ya yi reverse ya nufi gida. Ta bi motar da kallo a sanyaye ta buɗe gate ɗinsu ta shiga. Abu Turab na dawowa daga masallaci ya buɗe abincin da ta kawo mishi. Shinkafa ce da miya sai kuma nama a ciki. Ga kuma abubuwa daban-daban, vegetables da sauransu aka yanka. Kallon abincin kawai yake, duk ya burge shi a ido amma bai jin zai iya ci. Ya taɓe baki ya miƙe ya ɗau naman ya kai ma karensa da ya fara sabawa da shi ya ajiye masa a cage. Abincin kuma ya ɗauka ya kai wa masu gadi. Ya dawo ya zuba abincin da Ramla ta kawo mishi ya ci kaɗan ya tafi masallaci. Yana dawowa ya ganta da mom ɗinta suna tahowa da ƙafa ko ina za su je. Ido huɗu suka yi da mom ɗin tata. Ta yi masa wani matsiyacin kallo da alamar ta tuno tare musu titi da ya yi a baya. Hakan kawai ya ji gabansa ya faɗi ya ɗauke kai ya ci gaba da tafiyarsa. Samantha sai kallon shi take har ya shiga gate. Washegari Sunday throughout bai ganta ba har yamma. Duk sai ya ji babu daɗi. Ganin har ƙarfe 6 bai ganta ba. Miƙewa ya daga ƙarshe ya fita ya ɗau hanyar gidansu kamar mai tafiya da sauri-sauri haka ya gama tafiyarsa bai ganta ba. Juyawa ya dawo gida. Har ranar Laraba Abu Turab bai haɗu da Samantha ba. Duk ya ji shi babu daɗi har abin ya dinga ba shi mamaki. Wai ɗan sabon nan haka da suka yi har ya damu da ya ganta. Yana zaune a falo tare da su Mami da yammacin ranar Alhamis Mami ta ce mai Abu Turab. Ɗagowa ya da sauri yana kallonta ta ce, "Me yake damun ka ne?" Buɗe ido ya ce, "Nothing Mami, babu abin da yake damuna." Ta girgiza kai ta ce, "No, ni fa na haife ka. Daga jiya zuwa yau na ga you are not yourself." Khalisat ta ce, "Mami, ba ki yi noticing da kyau ba. Ai ba daga jiya zuwa yau ba ne, yau sati 2 kenan yanzu Abu Turab ya canja gaba ɗaya. Kwata-kwata baya kula mu, idan muka je ɓangaren sa ma koro mu yake." Ilham ta ce, "Ko da yaushe ma kulle ƙofar shi yake don kar mu shiga." Ramla ta ce, "Ina ji wannan karen ne gaba ɗaya ya ɗauke mai hankali ya fi mu." Abu Turab dai bin su kawai yake da kallo. Khalisat ta ce, "Oh, maybe yana jin haushin Abba da ya mai da shi boys quarters ne. Amma kuma ai bai yi latti ba, yanzu zai iya zuwa ya ba shi haƙuri ya dawo mana nan ɗin." Abu Turab ya taɓe baki ya ci gaba da kallonsa. Mami ta ce, "Aliyu." Kallonta ya ce, ta ce, "Meye matsalarka?" Ya girgiza kai ya ce, "Babu komai Mami, kawai dai ina samun ayyuka ne da yawa shi ya sa bana sukuni." Mami ta ce, "To shi kenan, Allah ya mana jagora." Miƙewa yana kallon Khalisat ya ce, "Ke kuma kika sake ce min Turab sai na gurje bakinki yanzu yanzun nan." Daga haka ya kalli wayarsa da ke ringing ya ce, "Jahid ya zo Mami, later za mu shigo." Mami ta ce, "Okay, Allah ya kai mu." Daga haka ya fita zuwa ɓangarensa. Khalisat ta bi sa da harara. Zaune zaune ya ga Mujahid yana kallon karen da ke zaune a cage. Abu Turab ya ce mai, "Welcome." Mujahid ya miƙe ya ce, "Yanzu please meye ma'anar dog ɗin nan?"
Maimakon mai gadi. Abu Turab ya zaro ido ya ce, "Ya fi su iya gadi." Mujahid ya yi dariya. Daga haka suka shiga falo. Abu Turab ya ɗauko musu Coke a fridge. Jahid ya ce, "Ka ga magana serious nake son mu yi da kai. Kar ka raina min hankali." Abu Turab bai ce komai ba, sai ya ajiye empty kwalbar Coke ɗin da ya ɗauka. Sannan ya ce, "Ina jin ka, Mujahid." Ya ce, "Old man ɗina ne ya takura min akan maganar aure kwanan nan. Ni kuma gaskiya bana son yin aure. Me ye abin yi?" Abu Turab ya buɗe ido sai kuma ya yi murmushi ya ce, "Salima fa." Harara Jahid ya watsa masa ya ce, "Salima har macen da za a aura ce?" Abu Turab ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ok, ni ma kwanan nan daddy na ya zo min da zancen aure." Jahid ya ce, "Ai gwara kai kana da Saudat." Shiru Abu Turab ya yi, Jahid ya shafa kai ya ce, "Gaskiya ka sama min solution nan da 'yan watanni. Idan ba haka ba zai haɗa ni da koma wace ce, haka ya ce min." Abu Turab ya yi ‘yar dariya ya ce, "Amma kuma duk 'yan matanka, Mujahid." Jahid ya yi tsaki ya ce, "Ka ga, idan ba za ka yi min komai ba kawai ka ƙyale ni na tashi na tafi." Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "Kawai ka fara neman mata yanzu." Jahid ya ce, "Wace ce wannan yarinyar da ka taho a ofis ɗin nan da na ganka da ita a ofis ran nan?" Wani kallo Abu Turab yake yi masa, wanda hakan Mujahid ya ce, "Ok, sorry, ban san budurwarka ba ce." Abu Turab ya ce, "Ba budurwata ba ce." Jahid ya ce, "Amma saboda me na ganta a ofis ɗinka kuma yanayin da na ganta ya nuna haka?" Abu Turab ya taɓe baki sai kuma ya yi murmushi ya ce, "Kiristan ce fa." Zaro ido Jahid ya ce, "Kiristan kuma?" Abu Turab ya gyaɗa kai. Shiru Jahid ya yi yana kallon shi. Can ya girgiza kai ya ce, "Wannan abin haushi ne, amma a ina ka santa?" Abu Turab ya ce, "Ga gidansu can, gidansu ba nisa da namu." Jahid ya ce, "Lallai babban magana kenan." Miƙewa Abu Turab ya yi jin kamar motsi a gate ɗin ya fita da sauri. Jahid ya bisa da kallo, bai ga kowa a gate ɗin ba, da kuma alamar iska ce kawai ta kaɗe gate ɗin. Buɗewa Jahid ya bar sa, juyowa ya koma falon. Washegari Friday, Abu Turab na dawowa daga masallaci misalin ƙarfe 2:30 ya ɗau farar kujerar roba ta zauna wajen jikin fulawa. Yana danna wayar shi, kunnensa saƙale da earpiece. Tun daga nesa ya hango ta tana tahowa, ya kasa ɗauke idonsa a kanta, ko ƙiftawan kirki bai yi ba har ta iso inda yake. Ga mamakinsa sai ya ga ta ƙi kallon gun har ta wuce shi. Bai san lokacin da ya ce "Friend" ba, ta juyo tana kallon shi. Sunkuyar da kanta ta yi, ta dawowa cikin sarƙewar murya ta ce, "Ina yini?" Kallonta kawai yake ganin yanayinta ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Ƙin cewa komai ta yi ta kuma ta ƙi ɗagowa. Ya miƙe ya ce, "Talk to me mana. What is wrong?" Hawaye ya cika idonta, ta gyaɗa masa kai tana kalle-kallen unguwar. Kawai ya kama hannunta suka shiga gidan ya kulle gate ɗin. Falo ya nufa da ita. Bayan ya sa ta shiga da takalmanta ya rufe ƙofar yana kallonta ya ce, "Tun yaushe?" Zaunawa ta yi kan kujera ta kwantar da kanta jiki ya durƙusa a gabanta ya ce, "Ina ne ke miki ciwo?" Zamowa ƙasa ta yi ta haɗe kanta da gwiwa ta fashe da kuka ba ta ce komai ba. Jin kukan nata ya dinga yi har cikin zuciyar shi ya ɗago kanta ya dafa shoulders ɗinta da damuwa ya ce, "Talk to me mana, ina ne ke miki ciwo?" Kalle-kalle ta shiga yi can ta miƙe da sauri ya riƙo ta zai yi magana ta toshe bakinta tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Da sauri ya sake ta ya miƙe ya kama hannunta suka nufi toilet da ke falon da ita. Amai ta dinga kwararawa yana kallon ta har ta gama tana mayar da numfashi. Ya ɗebo mata ruwa ta wanke bakinta ya gyara wajen ya fito da ita. Kwanciya ta yi kan tsakiyar falon tana juye-juye sai kuma ta fashe da kuka. Ya haɗe rai ya ce, "Kin ga, idan ba za ki min magana ba ki tashi ki yi tafiyarki." Miƙewa ta yi da ƙyar za ta fita ba tare da ta kalle shi ba. Ya bi bayanta da sauri ya jawo ta ta faɗo jikin shi. Rufe fuskarta ta yi jikinsa tana kuka a hankali. Can kusan minti 3 a haka ya ɗago kanta a hankali yana kallon ta ya ce, "Kina cikin yanayi ne?" Sauke idonta ta yi ba ta ce komai ba ta yi hawaye. Komar da ita ya zaunar da ita kan kujera ya shiga bedroom ɗinsa da yake baya rasa magunguna da allurori. Ya ɗauko mata magunguna sannan ya kawo mata. Ya fito falo, kwance ya ganta ƙasa.
Ya fara haɗa allura, yana gamawa ya dawo kusa da ita ya ce, "Kin ci abinci ko?" Cikin kuka ta ce mashi, "Na sha tea." Ya ce, "Okay, bari na miki allura. Za ki samu relief, kin ji?" Bai jira cewarta ba. Ya fara ɗaga doguwar gown ɗinta, jikinta yana rawa da sauri. Ita ba gwanar sa dogon wando ba ce ba. Muryarta na rawa ta ce, "Doctor, ban sa komai ba." Shiru ya yana kallon ta, sai kuma ya miƙe ya shiga ɗaki ya ɗauko towel ɗinsa ya fito ya ba ta. Ya ce, "To tashi ki ɗaura." Ta miƙe ta karɓa ya ɗauke. Sai ya ɗaga gown ɗin ya ɗaura ya yi mata allura. Yana gamawa ta fashe da kuka, ya ɗago ta zuwa jikinsa ya ce, "Okay, zai daina miki ciwo yanzu." Kai kawai take gyaɗa masa, sai da ta nutsu sannan ya sake ta. Ta zamo ƙasa ta kwanta ta rufe ido ta durƙusawa yayi yana kallon ta. Ba a wani ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Ya miƙe ya ɗauke syringe ɗin allurar da kwalbar alluran gaba ɗaya ya dawo falo. Ya taimaka mata ta koma kan kujera, yana bedroom aka danna doorbell. Ya fito da sauri ya nufi ƙofar, ganin Ramla ce. "What again?" ya ce mata. "Oh Yaya Abu, mami ce fa ta Yaya Abu Turab, mami ce fa ta aiko ni, ka buɗe ƙofar please." Ya haɗe rai ya ce, "Please go, yanzu ina busy ne." Murguɗa baki kawai ta yi, ba ta ce komai ba, yana kallon ta ta ce, "Ni fa?" Ya ce, "Ki tafi yanzu yanzun nan, idan ba haka ba sai kin yi kuka." Juyawa ta yi a fusace. Sai kusan ƙarfe 6 Samantha ta tashi daga bacci. Yana falo har lokacin yana danna laptop. Ta miƙe zaune da sauri tana kallon agogo ta ce, "Wayyo, Momi ta fa tana gida." Ya kalle ta sannan ya kalli agogo. Ta miƙe da sauri za ta sauke gown ɗinta ta cire towel, ta ga towel ɗin ya yi stain gaba ɗaya. Still tana kallon wajen. Ya miƙe ya ce, "Mene ne ya faru?" Girgiza masa kai ta yi ta nufi toilet da ke falon. Ta nufi toilet ɗin da ke cikin falon da sauri. Ya bi ta da kallo. Cire towel ɗin ta yi za ta wanke, ta ji ya ce, "Kar ki damu, zan wanke." Kasa juyowa ta yi ta girgiza kai ta ce, "No. Zan wanke." Juyo da ita yayi ya ce, "Na ce zan wanke." Ta sauke idonta ƙasa bata ce komai ba. Murmushi yayi ya ce, "Yes, ajiye." Ajiye masa ta yi ta nufi ƙofa ta fice daga toilet ɗin. Sannan ta bar gidan gaba ɗaya. Tana isa gida gabanta ya fara faɗuwa. Daga ta je kemis a bata magani tun 3 saura, sai after 6 take dawowa. Mai aikin su Blessing ce tana goge-gogen falo. Samantha ta yi ƙasa da murya ta ce, "Mommy fa Blessing?" Blessing ta ce, "Ta fita church tun ɗazu." Samantha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Bata tambaye ni ba?" Blessing ta ce, "No, ta yi tunanin kin sha magani kin kwanta a ɗaki ne." Samantha bata ce komai ba, sai dai tausayin kanta da take kawai, don kwata-kwata mominta ba ta da wani lokacinta sai na church. Duk ciwon da za ta yi babu abin da zai sa mominta ta yi fashin zuwa church. In ma ba ta tilasta mata a hakan ba ta da lafiya sai sun je church ɗin tare ba. Ga abanta ba wani zama yake yi ba dalilin aikinsa. Washegari Asabar da safe Momi ta shirya za su je Kaduna da tawagar fastoci kamar ta. Samantha na bacci ta tada ta ta ce, "Rebecca, ki kula da ita kawai. Zan tafi yanzu. Idan ba za ki zauna tare da Blessing ba, ki tafi gidan su Stella. Insha by the grace of God zan dawo ranar Monday ko Tuesday za mu dawo. Ki tabbatar kina shan maganinki." Samantha da ke murza ido ta ce, "To Momi, Abba yaushe zai dawo?" Momi ta ce, "Ni ma ban san sanda zai dawo ba, kawai ki kula da kanki. Sannan kuma ki tabbatar kina zuwa coci an jima da yamma da gobe da safe. Sannan kuma ki dinga zuwa lesson." Samantha ta ce, "Okay, amma ni gidan su Stella zan je. Blessing ta tafi gida, ta tafi gida kawai." Momi ta ce, "Okay, better, ki kuma tabbatar kin tafi da wayarki. Dan ban ga amfanin wayar nan naki ba da kike yasarwa a ɗaki ki fita." Samantha ta ce, "Okay, to zan je da shi Momi, ki taho min da abu mai daɗi kin ji?" Momi ta tafi ta ce, "Okay, tashi ki yi wanka ki ci abinci ki sha magani." Daga haka ta fita. Samantha ta kalli agogo ta ga ƙarfe 8 ya yi. Hamma ta yi ta miƙe ta shiga bathroom. Wanke baki ta yi, ta yi wanka sannan ta fito ta kimtsa jikinta ta shirya cikin doguwar rigarta 'yar kanti pink colour da flowers a jiki.
Ta fito da plain veil ɗinta ta ɗaura. Ba ta yi wani make-up ba, sai kawai gira da ta sa. Ta sauko ta haɗa tea ta sha, sannan tana saboda tana period abincin ma ba ta samu damar iya ci ba. Tana zaune a falo tana kallo har Blessing ta gama aikinta ta ce, "Blessing, za ki iya tafiya gida. Sai Monday, ni ma gidan su Stella zan je yanzu." Ba a wani ɗau lokaci ba Blessing ta wuce. Samantha ta kashe kayan wutan da ke cikin ɗakin gaba ɗaya. Misalin ƙarfe 9 ta haɗa kayanta kala uku, ta ɗau Bible ɗinta da textbooks ɗinta na karatu. Da yake saura sati 3 a fara WAEC, a hannu ta riƙe wayarta ta fito tana kulle main gidan mai gadi, ta yi wa mai gadi sallama ta wuce. Tafiya take kamar mai tausayin ƙasa har ta iso gate ɗin gidansu Abu Turab. Har ta wuce ta dawo ganin har gate ɗin kamar gate ɗin a buɗe yake. Ta leƙa, ai kuwa ta gan shi a zaune yana sanye da singlet da short, hannunsa riƙe da light cigarette yana sha. Ido huɗu suka yi, ta juya da sauri za ta bar wajen. Ya miƙe ya ce, "Haba friend, ya za ki tafi?" Ko juyowa ba ta yi ba. Ya jefar da tabar da take hannun shi ya fita gate ɗin. Sauri ya ga tana yi ya ce, "Ok, yau gaba ɗaya ko ina kwanan ma ba zan samu ba kenan." Tsayawa ta yi ba ta juyo ba, ya rungume hannayensa ya ce, "Ai shi kenan." Juyowa ta yi ta yi masa murmushi ta ce mai, "Good morning." Ya fito ta yi. Ta maƙe kafaɗa, ya shiru yana kallon ta, ta langwaɓar da kai ta ce, "Lesson zan je." Ya ce, "Ok." Daga haka ya juya ya koma cikin gate ɗin. Binsa da kallo ta yi a sanyaye, can ta bi bayan shi. Tsaye ta yi a bakin gate ɗin tana kallon shi ta ce, "Ka yi fushi da ni ne?" Ba tare da ya kalle ta ba yana tsaye kusa da karen shi ya ce, "No." Shiga gate ɗin ta yi ta rufe, ta ƙarasa kusa da shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Gaba ɗaya fushi wato kai da ni." Ya juya yana kallon ta ya ce, "Ni ba fushi na ba." Murmushi ta yi ta ce, "To I'm sorry doctor. Na ga baka shirya ba ne." Rungume hannayensa ya yi a jikinsa ya ce, "Ban shirya ba kamar ya?" Sunkuyar da kai ta tana murmushi ta ce, "Ƙila fa baka yi wanka ba." Murmushi ya yi ya ce, "To mu je ki yi min." Zaro ido ta yi, sai kuma ta juya da sauri za ta bar wajen, ya riƙo ta ya ce, "Ai sai kin yi min." Ɓoye fuskarta ta yi a jikin ƙirjinsa ta ce, "No doctor, lesson zan je fa." Rufe bakinta ya yi. Ya ja ta suka shiga main falo ɗin. Ƙwace hannunta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor." Ya ce, To ina ruwanki da rashin wanka na?" A hankali ta ce, "To ka yi haƙuri." Murmushi ya juya ya nufi ɗaki, ta bi shi da kallo. Can ta ajiye jakar hannunta ta zauna tana kallon program ɗin da ake yi a TV. Bayan minti kusan 20 ta ji an danna bell. Miƙewa ta yi da sauri tana kallon ƙofar. Ji ta an ce, "Oh, Abu, me yasa kake kulle ƙofa ne yanzu? Ni dai ka buɗe min, mami ce ta aiko ni." Da sauri Samantha ta miƙe ta shige bedroom ɗinsa ta tura ƙofar ta yi lamo jiki. Kwata-kwata ba ta ji fitowarsa ba, sai gyaran muryarsa da ta ji a bayanta. Ta juyo da sauri, ɗaure yake da towel a waist ɗin shi. Baƙin gashin ƙirjin shi ya yi luf-luf, ko goge jiki bai yi ba. A rikice ta juya za ta buɗe ƙofar ɗakin, ya riƙo hannunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, sister ɗinka tana waje, shi ya sa na shigo." Key ta ga ya sa wa ƙofar. Ta juyo da sauri tana kallon shi a tsorace. Ya zaro ido ya ce, "Gaya min, me kike tsoro a nan?" Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "No, ba abin da nake tsoro." Ya yi ‘yar dariya ya ce, "To me yasa ko da yaushe kike a cikin tsoro?" Juyawa ta yi bata ce komai ba, ya yi murmushi ya kamo hannunta ya ce, "Ni ba mugun mutum ba ne, ba zan cutar da ke ba." A hankali ta ce, "Ok." Ya kama hannunta ya nufi gado da ita, ya zaunar da ita a gefen gadon, sannan ya ɗau kayansa ya shiga banɗaki. Ba a ɗau lokaci ba ya fito sanye da ƙananun kaya, ya ɗau turaren gaban mirror ya feshe jikinsa da shi. Ya ƙarasa kusa da ita ya feshe ta ita ma da turaren. Ɓoye fuskarta ta yi a jikin gado tana murmushi. Can ta ɗago a hankali ta ga babu shi a ɗakin, miƙewa ta yi tana ƙare ma ɗakin kallo. Ko ina fes-fes da shi amma gadon gaba ɗaya ba kyau. Murmushi ta yi ta buɗe curtains ɗin room ɗin da ta fara gyaran gadon.
Cikin 'yan mintuna ta gama ta fita zuwa falo. Zaune ta gan shi kwaf ɗin kofi a hannun shi, ta wuce kicin ta ɗauko sweeper da mopper, ta dawo ta bi wajen da kallo tana ta shiga bedroom ɗin. Tana fitowa ya ce, "Well done, thank you." Ta yi murmushi ta kai abubuwan hannunta kicin ta fito. Ya ce, "To zo ki sha tea ke ma." Ta ce, "Na yi breakfast." Ya ce, "Na san kin yi ai, ƙarawa za ki yi." Ta ce, "No, na ƙoshi sosai." Kan kujera ta nufa ta ɗau jakarta ya ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Lesson zan je." Ya ce, "Lesson da jakar kaya?" Ta kalle shi ta ce, "A'a, zan ajiye a gidan wasu family friends ɗinmu ne. Mommy ta tafi Kaduna, Abba kuma baya nan, ni kaɗai ba zan iya zama a gida ba. Shi ne zan je gidansu." Abu Turab ya ajiye kofin hannunsa ya ce, "Saboda kina tsoron Abu zai cinye ki ko?" Dariya ta yi ta ce, "A'a, ni ba na tsoro, kawai dai ba na son in zauna ni kaɗai ne." Ya ce, "Okay." Zaunawa ta yi a kan kujera dalilin ciwon da take ji a cikinta ya fara mata. Kamar ko ya sani ya ce, "Kin samu lafiya yanzu?" Kai kawai ta gyaɗa masa tana jinginar da kanta jikin kujera. Ya buɗe warmer ɗin da ke ɗauke da wainar shinkafa ya ɗebi biyu ya kalle ta. Ya ga kallonsa take yi kuwa ya ce, "Taho mu ci." A hankali ta ce masa. Ya gyaɗa mata kai ta ce, "Samin guda ɗaya." Ya ce, "Sauko dai mu ci." Ba musu ta sauko ta dawo kusa da shi. Ya ƙara musu guda biyu ya ɗebi vegetable soup ɗin da ke wajen wani warmer ɗin a wajen gaba ɗaya ya sa spoon suka fara ci. Ita ma ta fara ci. Ganin yadda take ci kamar ana tilasta ta ne ya ce, "Bai miki daɗi ba ne?" Girgiza masa kai ta yi da sauri ta ce, "Ya yi daɗi mana. Dan me yasa kike ɗaure fuska?" Kamar za ta yi kuka ta ajiye masa hannunta ta kwanta a gefensa ta ce, "Cikina ne yake min ciwo." Sai kuma ta miƙe ta koma kan kujera ta kwanta. Binta ya yi da kallo ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce, "Ya fara miki ciwo?" Kai ta gyaɗa masa lokaci ɗaya hawaye ya ciko idonta. A hankali ya ce, "Sorry." Miƙewa ya shiga bedroom sai ya fito da alluran nan da magani ya dawo kusa da ita. Ya shiga haɗa alluran. Yana gamawa ya kalle ta ya ce, "To juyo in miki sai ki sha magani." Ba musu ta juyo. Idanuwanta duk sun cika da hawaye saboda ba ta son allura. Ɗaukan syringe ɗin ya yi mata allura. Ta juyo tana kallon shi hawaye na sauka a idonta. Ya ce, "Sorry." Ya miƙe ya ɗauko table water ya ba ta maganin ta sha sannan ta koma ta kwanta. Bayan awa ɗaya ya kalle ta ya ga idonta biyu. Ya ce, "Ya daina miki ciwon?" Gyaɗa masa kai ta yi. Har bayan azahar tana gidan a kwance. Yana dawowa daga masallaci bayan an yi sallar la'asar ya durƙusa a kusa da ita ya ce, "Ba ki ci abinci ba har yanzu?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba zan ci ba." Miƙewa ya shiga ɗaki ya shirya ya fito da makullin mota yana kallon ta. Ya ce, "Zan je clinic in dawo yanzu." Miƙewa ta yi ta ce, "Gida ni ma zan je." Ya haɗe rai ya ce, "No, ki yi kwanciyarki, kina tashi cikin zai fara miki ciwo. Kar ki damu, zan kulle miki ƙofa." Daga haka ya miƙe ya bi ta bi shi da kallo har ya fita. Har 6 bai dawo ba. Ta sauko da ƙyar jin cikin zai fara mata ciwo. Ta zuba abincin da aka kawo masa ɗazu. Ta ci kaɗan ta ɗau sauran magungunan da ya bata ta sha. Ta koma ta kwanta tana kwanciya bacci kuma ya ɗauke ta. To uwa, wannan lamarin fa ya so ya fara wuce gona da iri. Yaya kuke ganin wane tashin hankali iyayen Samantha za su shiga idan suka ji cewa ta fara soyayya da musulmi? Haka shi ma kuma